Mu riƙi ƙasar nan, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. A nawa experience da na samu, gaskiya ba ƙasar da ta kai ta. Yes, muna da challenges na kaza, na kaza, na kaza, duk wannan duk abubuwa ne wanda idan muka sa zuciyarmu, muka sa niyya cewa eh, ƙasarmu yau tana lalacewa saboda mun ƙi kaza, mun ƙi kaza, mun ƙi kaza, ko mun ƙi bin doka, mun ƙi wannan, mun ƙi wannan da son zuciya, in har za mu saka wannan a baya, to insha Allahu za mu zama more patriotic.
Ku falka 'yan arewa, ku san barci aikin kawai ne. Ku tashi ku falka 'yan arewa, ku san barci aikin.
Ni 'yar Kano ce, a Kanon kuma ni 'yar Fagge ce. A Fagge na tashi a layin 'yan katifa, Kwarin Gogau. Na yi Fagge Primary School. Na zo na gama, na shiga, na je GGC Dala. Na gama GGC Dala, na tafi na yi karatun A-levels. Na yi A-levels a College of Arts and Science a Zaria. Na karanta Social Sciences. Daga nan muka yi IJMB, na wuce, na ci, na wuce ABU Zaria, aka bani BSc Political Science. Na yi BSc Political Science, na gama 94 zuwa 95. Na yi NYSC a Kano a Central Bank. Bayan na yi NYSC na gama 95, Allah cikin ikonsa 96 Allah ya kawo takimar shiga ɗan sanda. So kamar yadda nace, na yi service a CBN, ina nan ina jira Allah ya bani aiki a CBN. Allah cikin hukuncinsa sai na ga an yi advertisement, aka ce hukumar 'yan sanda ta Najeriya tana neman wanda za su shiga aikin ɗan sanda, wanda suka gama jami'o'i, manyan jami'o'i, za su shiga aikin ɗan sanda, su zo su yi interview. Allah cikin hukuncinsa nan dai muna zaune dai da ɗan uwana dai, to na yanke shawara dai, na ce to bari in je, pending on jiran da nake a bani appointment letter zuwa CBN. Sai na tafi, na ce bari in je ko da wata 3 ne kafin nan, because the appointment din was to come August. So muka tafi, ina shiga command na 'yan sanda, aka faɗa ihu, ana ta ihu, ana ta celebrating, ah, ga wata 'yar Kano za ta shiga 'yan sanda, ga wata 'yar Kano. Ana ta murna ne, ni ma abin ya ban mamaki, kamar dama jira na suke yanzu. Allah cikin ikonsa aka kai ni wajen commissioner of police na 'yan sanda, wani CP Hashimu, Allah ya ji kansa a lokacin. Bayan an kai ni, ya ta tambaye ni, "Za ki iya?" Na ce, "To, gani nan." Saboda yana ta tambaya ta, ni ma ban san abin da na zo zan shiga, because ni dai na san aikin ɗan sanda, ban san akwai wasu officers bayan wanda muke gani irin su sergeant ɗinan da corporal ba. So Allah cikin ikonsa ya ce min zan shiga, zan fito da anini ɗaya. Aka kira mai anini ɗaya, aka nuna min shi. So aka ce to ba damuwa, wannan automatic ma kin samu automatic. To shikenan, daga nan muka soma processes. Aka ce wannan command akwai, bayan command interview akwai zonal interview. Zonal interview muka je muka gama, muka yi command, muka tafi muka yi zonal interview, sannan muka IG interview, muka zo Kaduna muka yi IGP interview. Finally aka ɗauke mu 10 daga Kano State, ni kaɗai ce mace. Allah cikin hukuncinsa muka je muka yi training na ɗan sanda, muka shiga aka fara training da ba mu taɓa tsammata za mu gani ba. It was equivalent ɗin shi zan ce in an je yaƙi, abubuwan da muka dinga yi, saboda ka ba time da zan iya bayanin ga yadda muke, amma in kuna kallon fim za ku ga yadda ake shiga tarnaƙi, ana shiga a fito ta can, ka faɗa kwata, ka shiga ka faɗa wannan rami da sauransu. Ku tashi da sassafe exercise, first of all da safe za mu tashi ƙarfe 4 muna exercise, muna gudu, ni gudu mun je mun dawo. A cikin gudun nan akwai hurdles, obstacles kala-kala. To ƙalubalen da na fuskanta shine a matsayina na ɗaya dai na shigo aikin nan gashi ana sa siket. Mu kuma mun fito da gari na musulunci. Mun fito da kuma wannan al'ada ta musulunci, ka riga ka tashi da ita ka zo, so Sai ya zamanto ma challenge din shine yanzu na gama zan dinga yi wannan skirt din zan dinga sa, wannan kayan zan dinga sa. These are part of the challenges da kalubalen da na samu. Sannan kuma generally mutane, saboda ba a saba ganin irin a ga atypical yar arewa tana wannan aikin ba, wani ma gani ke kamar karuwanci kake. Wasu ma sun faɗa min, kai wannan aikin na karuwai. So Allah cikin ikonsa dai haka nan dai muka yi complain, saboda lokacin da muka shigo, mun shigo da mu 'yan arewa mu huɗu, akwai wata 'yar Adamawa da ni, da wata 'yar Borno, da ni 'yar Kano, da wata Bakatsina muka shigo. So muna dai ta complain, Allah cikin ikonsa sai aka ce ai ma ana ganin ma daga kanmu za a fara sa wando. So na muka fara dan jin dama dama dai cewa to Allah ya taimake mu, at least zai dan wandon dai mutum zai iya sakawa. To haka nan dai with encouragement from senior officers daga arewa suka dan ba mu cushioning effects da wanda muka dan ji dama dama, Allah cikin ikonsa har muka yi tedious and rigorous exercises ɗin da yasa muka kaga kwalejin 'yan sanda da muka shiga ɗin nan, mun gama aka kai mu CAS, aka kai mu, sorry, Polak Police Academy Kano. Gashi mun yi universities mun gama, ka je ka yi rayuwarka kana da yanci, sai ga mu an zo an saka mu a wani surƙuƙi can wajen gari, sannan kuma ba ka da yancin kanka, ba za ka iya fita ba, ba inda kake zuwa daga filin fareti sai inda ake trainings, sai classes da muke zuwa, sannan kuma da hostel. Sannan you are always in a kind of regimented, your life is regimented. Regimented in the sense that tafiya an koya maka yadda za ka yi kallo ma, yadda za ka yi, yadda za ka yi magana, and so many other things wanda yana baka saba da shi ba. So it was a big challenge to dukkanmu, tunda dukkanmu university graduate ne. Wallahi na ji daɗi, tunda dama lokacin na tuno lokacin da muke ta training ɗin nan, muke ta ganin azaba ta yi yawa, wahala ta yi yawa, tunda dukkanmu ba mu saba ba ganin yan inda muka fito, ba mu taɓa tsammata cewar Allah zai kawo ni, ban taɓa tsammata Allah zai kawo ni in ga wannan lokacin ba, saboda gaskiya commissioner of police shine peak na aikin ɗan sanda, shine peak na aikin ɗan sanda. Burin kowa in ya fara aikin nan shine yaushe zai zama commissioner of police. Allah cikin ikonsa da ƙalubale iri-iri da pressure iri-iri, yau sai gashi aka wayi gari aka kirawo ni aka ce ni yanzu yau na zama commissioner of police. Ga na kira ni na je interview na Police Service Commission, gashi kuma an ba mu commissioners of police. Ai gaskiya murnar ma ba ta kidantuwa, abu ne wanda ba zan taɓa manta shi a rayuwata ba. To gaskiya naturally aiki irin na force generally wallahi aiki ne na maza tsakani da Allah, saboda akwai a lot of challenges ɗin wanda za ku shi sa ƙalubale da dama wanda za ga mazan su ne suke facing nashi. But all the same mu muna forming as a kind of support. Sannan kuma abu ne wanda duk abin da ka ce za ka jajirce, duk wani abu mai wahala, kamar yadda muka yi karatu university, ko karatu university in ba ka tsaya ka jajirce ka yi karatu ba, gaskiya ba za ka ci ba. Wasu sun je sun yi karatun, wasu ba su yi karatun ba su ci ba sun dawo. So shi ma abu ne wanda yake buƙatar jajircewa. Idan za ka zama dama, first of all, in kai making, you are determined, kai making mind, ka saka cewar na sa niyyar zan yi wannan abu, sannan kuma an gaya maka ɗaya biyu cikin abubuwan da suke ci wanda za ka yi, sannan ka sa cewa watan wata rana mu za mu zama manyan gobe. To ina ganin insha Allah da ikonsa wannan zai canja. Abin da yasa zai canja saboda shi dama Bahaushe ya ce nagari na kowa. Kafin ka zama nagarin nan sai da ka tafi matakai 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 kafin finally har ka zo ka zama wani abun da mutane sun zo kowa yana celebrating. Lokacin da muka shiga wallahi babu mutanenmu ba su. Saboda haka ni ma kawai dai Allah ya riga ya kadarto za ka yi, kamar yanzu yadda ake ko a ce na ga wani ya zama icon, ko kuma irin na ga wata asana icon daga arewa ko da wannan babu. Idan ma wannan za mu kalla, kaga yawanci duk 'yan kudu ne suke yi.
So ba ma kallon su as wasu mutane da za mu ɗauke su as icon a wajenmu, saboda bambanci irin na al'ada da addini. So wannan ba wai shine abin nan ba, amma dai kawai tunanin cewa watan wata rana bari dai in tunanin cewa watan wata ranar Allah cikin hukuncinsa za ka yi wata cikin za ka zama wani abu in ka tsaya ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri, komai na duniya ɗan haƙuri ne. Kyakkyawan niyya, haƙuri da jajircewa, wallahi, da kuma roƙon Allah, ba abin da mutum ba zai iya kaiwa ba. Wanda shine na yi, Allah kuma yau har ya kawo ni, kowa ya san cewa na shiga cikin aiki na yau shekara 28. Na shiga cikin aiki na yau har Allah ya bani mukamin commissioner of police. To buri na ɗaya shine, dama shi aiki ne na tsaro. Duk magana ta tsaro ce, ya za a tabbatar da cewa an ingantar da tsaro a kowane mataki. Sannan kuma da wane ne za ku yi ku haɗa hannu ku ingantar da wannan tsaron? Shine da mutanen gari. So abin da nake so shine duk inda Allah zai kai ni, shine yanda zan inganta tsaro a kowace kusurwa da ɓangare da duk inda Allah ya kai ni da kuma Najeriya baki ɗaya. Na fuskanci ƙalubale kala-kala, kuma kamar yadda na ce, ƙalubale dai kana cin masa ne da kyakkyawan niyya da jajircewa da tsayawa da cewa na riga na yi focusing mind ɗina, na sa wannan shi zan yi, kuma da ikon Allah zan yi shi. Jajircewa, yawanci duk inda aka ce ga mace ga namiji, akwai wannan abun cewar a mace ce, kai mace ce. So ko an gama kina jajircewar kana yi ƙoƙari ake a yi suppress, a yi a danne ka. Wala akwai danniya a ko'ina, a duk wani mataki akwai danniya. To amma kuma kawai jajircewar da tsayawa ga Allah da kyakkyawan niyya shine yasa Allah ya kama ga inda muka yi. Amma ƙalubale kai an haɗu da su kala-kala, kuma Allah cikin ikonsa ya sa mun kai gaci. Babban nasarar ta wuce gashi na yi haƙuri na shiga, ban kamar yadda na fara gaya muku, ban shiga da tunanin zan zo in zauna a aikin nan ba. Na shiga ne akan Allah ya da zan je in wata 3 in dawo in zo in shiga aikin Central Bank. Allah cikin ikonsa, da yake Allah ya riga ya min kadar cewar nan ne wajen cin abincin nawa, Allah ya zaunar da ni har na zo ni yau wannan matsayi da Allah ya kawo ni na zama kwamishiniyar 'yan sanda, kuma a matsayina na mace. Akwai wariya da kyama shine kullum, kamar yadda na ce, duk inda namiji yake da mace sai an ce mace ce ba ta iyawa, kuma suna ganin cewa kana hazaƙa, a ce ba ta iyawa, da Allah ajiye su, kai ko rabu da su, da irin wa'annan abubuwan duk mun fuskance shi. Amma haƙurin da muka ci gaba dai da wannan maganganun da manyan mu suka gaya mana a wannan lokaci, ku yi haƙurin kun ya wata rana ku ne manyan gobe, to shine muka kai har Allah ya jajirtar da mu muka zo wannan matsayi na yau. Al'ummar Najeriya, kira na shine mu riƙi ƙasar nan, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Najeriya, a nawa experience da na samu na yawon duniya, gaskiya ba ƙasar da ta kai ta. Ba ƙasar da ta kai ta kwanciyar hankali da kuma samun yadda kake so a lokacin da kake so cikin ikon Allah. Yes, muna da challenges na kaza na kaza na kaza, duk wannan duk abubuwa ne wanda idan muka sa zuciyarmu, muka sa niyya cewa eh, ƙasarmu yau tana lalacewa saboda mun ƙi kaza, mun ƙi kaza, mun ƙi kaza, ko mun ƙi bin doka, mun ƙi wannan, mun ƙi wannan da son zuciya, in har za mu saka wannan a baya, to insha Allahu za mu zama more patriotic, za mu tsaya da ƙafanmu, ƙasarmu za ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya, saboda Allah ya ba mu duk abin da wata ƙasa take nema. Wasu ƙwaya ɗaiɗai suke da shi, amma mu Allah ya ba mu kusan komai. Kawai matsala dai kawai ta halaye irin namu shine yake sa mu wasu muke ba mu samun abin da muke so, abin da ba mu samun yanayin da ya kamata mu zama a yau.
Arziki kan Allah ya mana, amma wallahi babu ƙasar da ta kai Najeriya. Saboda haka mu zama patriotic, masu kishin ƙasa. Mu zama a duk abin da za ka yi ka sa kishin ƙasa, ka kuma tuna, kar ka tuna yanzu, ka tuna gobe. Ka tuna kana da 'ya'ya za ka tafi ka bar su, kana da jikoki, yaya za su kasance idan son zuciyarka ya maka kakatutun da ka biya kanka buƙata a wannan lokacin, what of gobe? So wannan shine shawara ta ga 'yan ƙasa, mu zamanto masu son ƙasar mu, zamanto masu kishin jihohinmu, mu zamanto masu kishin ƙasar mu gaba ɗaya. Ba mu da abin da ya fi Najeriya.